Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa wani ajin koyon Turanci. A yau bidiyon mu salon shi shine mu koya ko kuma mu san abubuwan da ya kamata mu yi domin Turancinmu ya zauna ko kuma domin koyon Turanci. A nan na kawo guda hudu wanda na yi bayani a kansu kamar shawara ne ma ɗalibai na masu koyon Turanci. Da farko na ce use simple and correct words. Idan kana so ka yi koyi Turanci, yana da mahimmanci ka koya abu words, wato kalmomi mafi sauƙi, kuma ka tabbatar da kalmomin nan daidai ne. Abin da nake nufi, yadda ake spelling nasu, ka san haka ake spelling nasu daidai. Kamar yadda na yi magana, koyan yare ko kuma koyan Turanci ya ta'allaka ne wajen sanin kalmomi. Yawan kalmomin da ka sani, duk abin da ake magana da shi da wannan kalmomin ne. So ƙananu da manya, simple and correct, wato ana nufin ka fara duba abin da suke da sauƙi sannan kuma daidai, wato kalmomin kenan. Shine ce simple and correct words. Ka fara duba kalmomin da suke da sauƙi wanda muke yawan amfani da su kuma akan daidai. Abu na farko kenan. Sannan na biyu na ce correct meaning of words and the right pronunciation, ko kuma know the correct meaning of words and the right pronunciation. Tunda na ce a nan mu koyi ƙananun kalmomi kuma akan daidai, to a nan ya kamata mu san ma'anan wayannan kalmomin da kuma yadda ake furta su. Shine nake nufin correct meaning of words and the right pronunciation. Yana da kyau mu san kalmomin, ma'anan kalmomin, sannan kuma da yadda ake furta su, yadda ake faɗan su. Kun ga na biyu kenan. Na uku na ce do not pronounce one word several times. Kar ka dinga maimaita kalma ɗaya da yawa a cikin jumla. Abin da nake nufi shine kuna cikin magana kai ta ce wasu kalmomi, kai ta maimaita kalma ɗaya da yawa, kai ta maimaita shi, kai ta maimaita shi, disa Turancin ka yi wani bambara kwai. Shi yasa yana da kyau ka yi kokari ka dinga kawo wasu sababbin kalma kana magana, kana shigarwa. Kar ka dai ka faɗa abin da ka faɗa baya, ka sa wai kai ta maimaita kalma ɗaya over and over again. So ana so ka dinga caccanjawa. Na hudu na ce do not rush over words. Do not rush over words. Kar ka damu da wai sai ka nemo wasu kalma masu nauyi ko wani grammar domin ka faranta ma wani rai. Ka sake jikinka, shine ce speak freely and pronounce distinctly. Speak freely yana nufin ka yi magana daga zuciyanka kawai, dinga fitowa yana flowing. Kar ka damu da wai sai ka yi wani babban grammar, ka damu da ƙananun kawai. Ka kwantar da hankalinka inda ka yi magana, ka yi kaman ko ba komai ba ne, ka sake magana kawai, kar ka damu. Shi sa do not rush. Kar ka damu da ka nemo, no, no, no. Za ku yi magana, za ku yi conversation. Calm down, ka saurari abin da mutumin ya faɗa, sannan ka mayar mishi da magana daidai. Kar ka damu ka yi wani dogon tunani da ka je dinka birge shi. Ka kwantar da hankalinka kamar yadda kake magana da respected somebody. Kwantar da hankalinka, ka yi magana kawai. Insha Allah za ka ga abin suna tafiya. So wannan shawara ne, kuma ina so duk wani ɗalibi na ya daure ya dinga amfani da wannan shawara. Nan gaba za mu ci gaba da kawo su kuma kamar yadda muka saba. Na gode, sai mu da wani bidiyo na gaba.